Na zo gare ka, na zo gare ka. Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangale. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da.
Ko kuma zuciyoyinku su yaudare ku. Ta kowace a cikin ƙoƙari take yi sai ta yi gasa da 'yar uwarta, ta ga cewa ta riƙe iPhone, Samsung Galaxy, ko ta ganta da mota, ko ta ganta da wani dandatsatsen lesi, ko ta ga ta sa wata sarƙa ta daham, ko wasu kaya na ado, ko ta yi wani shafe-shafe na mayamaye na zamani, ta yi buƙata, ta yi sha'awa, ta je ta miƙa kanta ga wajen wani don ta samu wannan biyan buƙata. Babu irin yanci, babu irin dama da addinin Musulunci bai tanadar wa ya mace ba. Babu wani jin daɗi da addinin Musulunci bai tanadar wa ya mace ba. Babu wani irin gata da addinin Musulunci bai wa ya mace ba. Duk inda take, ɗaukar nauyinta ake. Mijinki nuna nauyinki da menene yana kansa. Duk inda za ki je, kula ake da ke. Abinda mijinki zai miki, duk duniyar nan babu wanda zai iya miki shi. Duba da matsayinsa a wajenki, amma mutumin da ya zo don ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, da zarar ya ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, babu ruwansa da ke. Duk masifar da kika shiga ba shi a ciki. Duk bala'in da kika shiga babu shi a ciki. Duk wata damuwa ki babu ruwansa. Wajen wata zai je, saboda ɗauka i kawai ba haya ce je bayan gidansa ya tashi. Lalle a ki saka a cikin zuciyarki, ko kuma in ce mu saka a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, ko dukkanin mata su sa a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya. Babu yadda za a yi wannan rayuwar tamu ko wannan al'umma tamu ta zama ta gari dan har za mu riƙa bin hanyar wannan. Domin wannan al'ada ko wannan aiki gado ne. In kika yi, kin gadarwa da danginki, zuri'arki, ya duniya za ta kalle ki? Sa duniya ta yi rufa miki asiri, sa mijin da zai aure ki ya rufa miki asiri, kina wannan harka. To me ya za ki haifar wa da ɗan ƴaƴanki, wata tsari za su taso?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah zan yi amfani da duk abin da ka gaya min.
Allah ya yi.
To kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na biye wa son zuciyata. Na aikata abin da bai kamata ba. Ni fa yanzu jina nake kamar zan kashe kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kashe kanki kuma? In kika je gaban Allah me zaki ce? Bayan laifin da kika aikata kuma ga laifin kisan kai? To ki kwantar da hankalinki, ki je gida zan zo in same ki.
To shi kenan, na gode. Zan wuce.
Na zo gare ka, na zo gare ka, na zo gare ka. Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu
Allah gafarta malam, wannan shine saurayin nawa.
Allah gafarta malam. Ni ne namijin da muke tarayya da ita. Kuma na ɗauke ta tamkar matata. Dan babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci. Wannan shine tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa bana kokwanton yi mata saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah tambaye ka dan girman Allah, in kai baka haihu ba, a gidan baka da kanwa, baka da ya, Baka da mahaifiyar da ta haife ka. Zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah, a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi sun matallahi baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare 'ya'yanka mata ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba, baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har dukiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa. Ba ka jin tsoron Allah. Wanda duk yake aikata irin wannan baya jin tsoron Allah.
Allah gafarta malam. Wannan ba shine makasudin zuwan mu wajenka ba.
To menene makasudin yasa kuka zo wajen?
Allah gafarta malam. Tsakanina da Husna, wannan tarayya da take tsakaninmu, mun wayi gari tana ɗauke da juna biyu. Sannan duk wata hanya da za mu bi mu ga mun zubar da wannan juna biyun domin kada mu kunyata a duniya. Allah gafarta malam, mun bi wannan hanya amma abin ya ƙi yiwuwa. To shine muka ga cewa bari mu zo wajenka ko a yi mana addu'a. Allah gafarta malam, a taimaka a roƙa mana Allah wannan cikin a neme shi a rasa. In kuma Allah gafarta malam hakan ba zai yiwu ba, to wace hanya za mu bi a yi maza ka shige mana gaba da ni da ita mu yi aure? Amma Allah gafarta malam, zan aure ta ne kawai don gudun kunyar duniya, don ba ta ɗaya daga cikin kalan matan da nake so mu yi tarayya auratayya da ni da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Mahmud.
Wanda zan yi wanda zai bata miki rai.
Mahmud.
Duk fa abin da nake yi ina yi ne domin na faranta miki rai.
Mahmud.
Na zo gare ka, na zo gare ka.
Ina so zan kira ki.
Dama Mahmud, duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ce?
Na zo gare
Na ɗauki yarda da amana na baka.
Na zo gare
Ashe dama bana cikin jerin kalan matan da kake so zaka aura. Duk abin da ka je min da shi yaudara ne. Na gode da kalan abin da ka min. Amma ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma zan ci gaba da tsine maka, labarinka sai ya karwaɗe kaf duniyan nan.
Na zo gare ka, na zo gare ka, na zo gare ka.
Na zo gare ka, na zo gare ka, na zo gare ka.
Na zo gare ka, na zo gare ka.